Su ne festilin ɗin masoya a gare ka kafin wasu. Haka kuma kuɗin mutum da matsayinsa da sarautarsa da malintarsa kada ta sa ka ga kuskure a tare da shi fagen faɗan kuskuren na gaskiya. Ka ɓoye gaskiya don shi malami ne, kar ka faɗa a ce ka ci mutuncin malam wane. A'a, ita gaskiya kawai in ta zo ko a kan waye tsage ta ka faɗe ta kawai. Idan mutum mai kuɗi ne kana taƙama da kuɗi gare shi kuma kai ƙarƙashinsa kake ci, ko kuma akwai wata alfarma da yake muku sai ya kuskure, ku danne wannan kuskuren. To tun yana muku alfarma sai an kai bagiran da ɓarnar da zai riƙa yi a cikin ku sakamakon abin da yake muku ya fi gyaran da yake muku, ya fi taimakon da yake muku. Domin haka idan aka ga shugabanni da kuskure a faɗa ba laifi ba ne, in aka ga malamai da shi a faɗa ba laifi ba ne, in an ga talaka da shi a faɗi, domin kowa mu daga cikin mu ɗan adam ne, shi kuma ɗan adam dama mai kuskure ne. To faɗin kuskuren mutum da faɗin gyaransa kuma shi zai sa mutum ya san cewar lallai kai ɗin da gaske kake abin da kake, don Allah kake faɗa, kuma aikin saƙon na Allah kake faɗa mashi ba naka ba. Amma ba a tutur a koda wane lokaci wani ƙoƙarinka ka ƙwaƙulo kuskurensa kuma in yi gaskiya ka ƙi faɗa ba. Wannan ba adalci ba ne. Idan yi gaskiya ka faɗa, in yi akasinta ka faɗa masa don ya gyara. In yi gaskiyar ka faɗa ka kuma yaba shi akan abin da ya yi domin umarnin Allah ya aikata. Ka kuma yaba shi domin Allah ma ya yabe shi tunda ya bi umarninsa.